أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, masu kallonmu masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci, kuma a cikin wannan darasi namu mai albarka wanda muke yin bayani akan Alkur'ani a makaranta ta Ahlul Baiti alaihimus salam, wanda idan ba a manta ba a zama da ya gabata da kuma sauran zamominmu da ya gabata ba mu gushe ba, wato mun yi bayani ne akan abin da ya shafi falala da kuma girma na Alkur'ani da daraja na mai karanta Alkur'ani, irin darajar da mai karanta Alkur'ani yake da ita yake samu lokacin da ya zama na cewa ya karanta Alkur'ani ya yi aiki da shi. Sannan har wala yau kuma da kuma daraja shi kanshi mai sauraron Alkur'ani yake samu lokacin da ya saurari Alkur'ani, wanda a karatunmu da ya gabata muka ce sauraron aya ɗaya kawai, sauraro irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, sauraro wanda yake na zuciya ba kawai na kunne kawai ba, wanda sauraron zai amfanar da mutum da sauraron da ya fi alheri a wajen wato shi wannan mai saurare ɗin. Tanadin da Allah subhanahu wa ta'ala ya na lada ya fi dutse, wani babban dutse da ake ce tasbir, wanda babban dutse ne wanda yake garin Makka ko kuma Yaman, wato ya fi a ce girman zinare, wato wannan dutsen ya zama na cewa shi wannan dutse zinare ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya zama da shi zinare. Yawan zinare ya fi sauraron aya ɗaya na Alƙur'ani, ya fi wannan dutsen a mai da shi zinare lada, wato ladan da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa mai sauraron Alƙur'ani ya fi masa alheri da wancan dutsen idan aka mai da shi zinare aka ba mutum shi. To wannan duk daga cikin hadisai da muka karanto na karatunmu da ya gabata wanda suke bayani akan falala da daraja da girma na Alƙur'ani, wanda yau karatun namu za mu shiga cikin wato abin da muke so mu karanta a cikin wannan darasi namu, a cikin wannan shiri namu na Alƙur'ani a mahangar wato a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wanda karatun yau gaba ɗayan shi insha Allah za mu yi shi dangane da sunaye da Alƙur'ani yake da su. Wannan za mu ga cewa sunaye da Alƙur'ani yake da shi ba kawai suna ɗaya yake da shi ba, yana da sunaye masu yawa. Wannan kuma kowane suna da Ƙur'ani yake da shi, wannan yana nuna daraja ne na girma na shi na wannan littafi ɗin na Alƙur'ani, wanda za mu ga mafi shahara shine wannan kalma ta Alƙur'ani, wato Alƙur'an, wanda kaman yanda Ya zo an ambaci wannan kalma ɗin ta Alƙur'ani a matsayi na fa'ili ko kuma na maf'uli, da duk kowane irin da siga ya zo da shi. Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ambaci wannan kalma ta Alƙur'ani wato a wurare har guda 68, wanda za mu ga daga ba zai yiwu a ce gabaki ɗaya mun karanto duk wannan wurare da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci Alƙur'ani da wannan suna ɗin a cikin wato Alƙur'ani, littafin Alƙur'ani. Ba zai a ce gaba ɗaya mun karanto ayoyi ɗin nan ba wanda yake sun zo a wajen wurare kamar 68. Ba zai yiwu a ce gabaki ɗaya mun faɗa ba, amma za mu karanto waɗansu ayoyi wanda yake za su fito mana da abin da muke so mu faɗa a fili, cewa lallai sunan Alƙur'ani ne. Alƙur'ani sunan wannan littafin ne Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wannan a cikin wannan aya din za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa nunazzilu minal qur'ani, wato muna saukarwa daga Alƙur'ani abin da yake waraka ne da kuma rahama ga muminai. Mun ga anan Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo Alƙur'ani da wannan suna, wato sunan shi Alƙur'ani ne kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo shi. Kuma yana zuwa da ma'ana, wani lokacin yana zuwa da ma'ana shi Alƙur'ani, wani lokacin yana zuwa da ma'ana na waɗansu majmu'a, waɗansu taro na ayoyi, su ana kiransa Alƙur'ani a cikin Alƙur'ani. Ba wai gabaki ɗaya littafin ba, dukkan littafin ana ce masa Alƙur'ani, amma Allah subhanahu wataala wani lokacin za mu ga cewa waɗansu ayoyi daga cikin Alƙur'ani ɗin Allah subhanahu wataala yana kirawo su da Alƙur'ani, kamar yadda yake cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kenan za mu ga cewa waɗansu ayoyi ne daga ciki Alƙur'ani ɗin Allah subhanahu wataala ya kira su da Alƙur'ani. Sannan har wala yau za mu yi ƙoƙari mu ga cewa kowace kalma da ta zo wanda yake tana ba wa, wato tana nuni suna ne na Alƙur'ani, za mu ga cewa idan akwai wata fa'ida, akwai waɗansu abu da a'imma alaihimus salam suka yi bayani akai, ko manzo mai tsira da aminci ya bayani akai, to za mu karanto domin mu amfana. Ba kawai za mu ce misali wannan kalma ta zo a cikin aya ta Alƙur'ani, to saboda haka tana nufin sunan Alƙur'ani ba ne kawai. A'a, idan akwai wani abu wanda yake zai amfane mu, to insha Allah za mu karanta shi. Shi yasa nan za mu ga cewa kamar yadda ya zo a cikin littafi na Dibbul A'imma daga Imam Sadiq alaihi salam ke cewa mashtaka ahadun minal mu'minina shikayatan qattun, babu wani mutum da wani abu zai dame shi, zai yi rakin wani abu, wannan mutumin kuma mumini ne, wato ba wani mumini ɗaya daga cikin muminai ya faɗa wa masa'a mawdi al'illati, wato akwai waɗansu da zai, wato wannan aya ɗin da makaranta wanda yake kalma Alƙur'ani ta zo a ciki, Imam Sadiq alaihi salam yake cewa babu wani mutum da zai karanta wannan aya ɗin da ikhlasi, wani abu yana damun shi na ciwo a jikin shi, ya ɗora hannun shi a kai ya karanta wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, illa ufiya min tilka al'illati ayyati illatin kanat. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa babu wani mutum da zai karanta wannan aya ɗin ya ɗora hannun shi a kai idan wani abu yana damun shi tare da niyya mai kyau, face Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya, ya sauwaƙe masa wannan abin da yake damun shi. To abin da muke so mu ce anan shine cewa wannan kalma suna daga cikin sunan Alƙur'ani, wannan shine wato Alƙur'ani kamar yadda ya zo a cikin wannan aya wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. To saboda haka sai Imam Sadiq alaihi salam ya ba mu wannan hadisi din, ya karantar da mu wannan hadisin cewa idan muka karanta wannan aya din, to Allah subhanahu wata'ala zai ba mu lafiya albarkacin shi wannan wato wannan aya din. Sannan Daga cikin inda Allah ta'ala ya ambaci wannan littafi nashi da Alƙur'ani, ya zama na cewa sunan shi ne Alƙur'ani, za mu ga me Allah ta'ala ke cewa: wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansatu la'allakum turhamun. A cikin wannan aya za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira littafin shi da Alƙur'ani. Idan aka wa iza quri'a alqur'anu, idan aka karanta Alƙur'ani, fastami'u lahu, mu saurare shi, wa ansitu, mu yi shiru, wato mu yi shiru, mu yi tsit, la'allakum turhamun, ana sa tsammani, wato tabbas Allah subhanahu wa ta'ala zai muku rahama. A nan cikin wannan aya din za mu ga kalmar Alƙur'ani ta zo, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira wannan littafi nashi da suna Alƙur'ani. Dama mun riga mun faɗa cewa mai karanta Alƙur'ani da kuma aito mai saurara Alƙur'ani, mun faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai masa me? Zai kiyaye shi daga sharri na wato duniya. Dukkan wani abu da ake ce masa sharri a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi. Sannan kuma wa ansitu la'allakum turhamun, mu saurara, ku saurara Alƙur'ani lokacin da ake karanta shi, to Allah subhanahu wa ta'ala a nan abin da zai muku shine cewa zai muku rahama. Tabbas idan kuka saurara, kuka amfana da wannan saurara, wannan saurara ta amfane ku, to Allah subhanahu wa ta'ala zai muku rahama, zai gafarta muku. Wannan ɗaya daga cikin, wato ɗaya daga cikin sunayen Alƙur'ani, wato Alƙur'ani kamar yadda ya zo a cikin wannan aya ɗin. Sannan a nan a tafsirin wannan aya ɗin, Imam Jafar Sadiq me yake faɗa? Yake cewa sami'tu Zurara, daga cikin littafin Wasa'il Shi'a. Zurara ya samo hadisi daga wajen Imam Jafar Sadiq, yake cewa ya ji sami'tu wa an Zurarata, daga Zurara kenan, an Zurara, sami'tu Aba Abdullahi alayhi salam. Naji Zurara yake faɗa, ɗaya daga cikin almajiran Imam Jafar Sadiq, yake cewa naji Imam Jafar Sadiq baban Abdullahi yana cewa ya ƙulu yajibu al-insatu lil Qur'ani fi salati wa ghairiha. Wato shi Alƙur'ani ba lokacin kawai da ake yin sallah ba ake yin shiru, ake yin tsit don a saurare shi. A'a, ba kawai a sallah ba, har wajen sallah da za ka ji ana karanta Alƙur'ani, to wajibi ne ka saurara. In dai kana wajen, ka saurara, kada ka yi surutu. Domin me? Saboda wancan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la'allakum turhamun, idan ka saurara to tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya maka alƙawari, tunda la'alla ta Allah subhanahu wa ta'ala tana nufin cewa tabbas ne Allah subhanahu wa ta'ala zai me? Zai maka rahama, zai tausaya maka, zai ji kanka. Lokacin da ake karanta Alkur'ani, duk mutumin da ake karanta Alkur'ani, idan ya tsaya ya saurari wannan Alkur'ani din bai surutu ba, to Allah subhanahu wataala zai masa rahama, zai ji kanshi. Sai Imam Jafar Sadiq yake cewa wajibi ne ka saurari lokacin da ake karanta Alkur'ani a sallah ko kuma ba a sallah ba. A sallah wajibi ne da kuma wajenta, ko da ba sallah ake ba. Kenan a nan a sallah ana nufin cewa lokacin da kake sallah kana bin limami kenan. Wannan al'amari ne na malaman fiqh, amma za mu bayyana. Lokacin da kake sallah limami yana yin karatun Alƙur'ani, to wajibi ne kai ka saurare shi, kai shiru, kai ka karanta Alƙur'ani. Shine abin da ake nufi a sallah. A kuma ba sallah ba, lokacin da ka ji ana karanta Alƙur'ani, shi ma wajibinka ne ka saurari wannan Alƙur'ani din, kai shiru, kada kai surutu. Wa iza quri'a indaka alqur'anu wajaba alayka al-insatu wal istima'u. Imam Jafar Sadiq yake cewa idan ana karanta Alƙur'ani a wajen da kake, kenan wa gairi haɗin da ya faɗa, wato fassara ne na wa gairiha. Lokacin da ake karanta Alƙur'ani a wajen ka, wajibi ne kai shiru ka kuma saurari Alƙur'ani. To wannan a cikin wannan aya din mun ga shi ma Allah subhanahu wataala ya kira littafin shi da suna Alƙur'ani. Wannan ko me ya kawo haka? Yake cewa wancan mun faɗa maka ce wani lokacin ana kira Alƙur'ani da sunan waɗansu ayoyi, kamar yadda yake cewa wani nazzilu min alqur'ani, waɗansu ayoyi ne ba ka littafin gabaki ɗaya ba. Nan ma wa iza quri'a alqur'anu, Shi ma waɗansu ayoyi ne, zai wahala a ce ka zauna an karanta Alƙur'ani tun daga farkon shi zuwa ƙarshe. Shi ma wannan waɗansu ayoyi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su da suna Alƙur'ani. Wannan kenan. Sannan za mu ga cewa wani lokaci kuma ana kirawo Alƙur'ani ga baki ɗaya, wato abin da yake tsakanin bangon shi guda biyu, ma baina daffatai ne, abin da yake tsakanin bangon Alƙur'ani ɗin kenan guda, wato guda biyu, farkon shi da ƙarshen shi, za mu ga cewa nan a ciki Alƙur'ani yake. To gabaki ɗaya abin da yake tsakanin wannan, Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da Alƙur'ani, ba kawai ayoyi, waɗansu ayoyi daga cikin shi ba. Kamar yadda za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa da manzo mai tsira da aminci wa qur'anan, wato Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukth wa nazzalnahu tanzila. A nan za mu ga lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake saukar da Alƙur'ani, yake cewa wa ƙur'anan faraqnahu, lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, ƙur'ani wato abin karantawa da muka rarraba shi, ba lokaci ɗaya aka saukar da Alƙur'ani ɗin ba. Allah subhanahu wataala lokaci ɗaya kawai gabaki ɗaya aka saukar da manzo mai tsira da aminci, Jibril ya zo zuwa ga manzo mai tsira da aminci gabaki ɗaya danƙa masa littafin Allah subhanahu wataala Alƙur'ani. A'a, faraqanahu abin karantawa ne, faraqana mun rarraba shi. Wani lokaci Jibril zai zo da aya guda ɗaya ne kawai, wani lokaci zai zo da waɗansu ayoyi ne, wani lokaci kuma zai zo da sura ne kashokan ɗinta. To shine Allah ta'ala yake cewa litaqra'ahu 'alan nasi ala mukthin, domin karanta shi ga mutane wato daki-daki, kaɗan-kaɗan. Domin me? Saboda su fahimce shi. Ba zai yi a ce lokaci ga baki ɗaya Alƙur'ani an karanta mutane shi ba, ba zai yi ba, saboda yana da yawa, ba zai yi a fahimce shi ba, ba zai yi su iya ganewa ba. Dole ne zai zama na cewa ana karanta musu gwargwadon buƙata, kaɗan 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 kaɗan. Shi yasa sabon manzo mai tsira da aminci mai suka ce manzo mai tsira da aminci ya kasance yana karanta musu aya goma goma. Idan suka iya karanta ta suka yi aiki da ita, sai a ƙara musu wata wa'insu ayoyi ɗin guda 10. To saboda haka shi ma haka wannan aya ɗin abin da take nuna mana kenan, wato ka ringa karanta shi kaɗan kaɗan, kana karanta mutane shi kaɗan kaɗan, saboda me? Saboda su fahimta, su fahimta, su kiyaye shi, su haddace shi domin su aiki da shi. Domin su aiki da shi. To saboda haka a nan mun ga cewa a nan yana nufin gabaki ɗaya Alƙur'ani ɗin ne, abin da yake cikin ma baina daffatai ne, yake cikin wato bango guda biyu na Alƙur'ani. Can ya faɗi waɗansu majmu'a na ayoyi, waɗansu taro na ayoyi Allah subhanahu wataala ya kira su da Alƙur'ani. Nan kuma an faɗa cewa gabaki ɗaya Alƙur'ani ɗin, duk da yake ana saukar da shi aya aya ne ko kuma waɗansu ayoyi ko kuma sura sura, lokaci bayan lokaci, to gabaki ɗaya waɗannan tun daga farkon shi, farkon saukar da Alƙur'ani har zuwa ƙarshen shi, to gabaki ɗaya Allah subhanahu wataala shi ma ya kira shi Alƙur'ani. Sannan za mu ga cewa daga cikin sunan da Alƙur'ani yake da shi, za mu ga cewa akwai Alfurqan, wanda shi kuma wannan kalmar ta Alfurqan ta zo a cikin Alƙur'ani har kusan wato Allah subhanahu wataala ya ambace ta so 6 a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala yana cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Kenan kalmar furqan ta zo a cikin nan, wato girma ya tabbata. Tabarakallazi, girma ya tabbata, allazi nazzala al-furqana ala abdihi, ga wanda ya saukar da Alƙur'ani ga bawan shi. Wane ne shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Wato girma ya tabbata ga Allah, ko kuma albarka ta tabbata ga Allah. Duk ana fassara wannan kalma ta tabaraka. Da ke lokaci ya ƙare, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a dakace mu, ba za a yi nisa Da abin kallo ba.
اللهم صل على محمد وآل محمد. وعجل فرج آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعجل فرج آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Idan ba a manta ba, ana tare da mu, muna yin bayani ne akan abin da ya shafi wato sunaye na Alkur'ani, wanda kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne dangane da wannan suna nashi, wato Alfurqan, wanda an ambaci wannan kalma ɗin so shida a cikin Alkur'ani. To kuma wannan kalma ɗin daga cikin ayoyi da ta zo shine wannan aya ɗin wanda Allah subhanahu wanda ya zo a cikin Suratul Furqan, wato sunan sura ɗin nema, inda Allah ta'ala ke ce: Tabarakal lazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Girma da ɗaukaka ya tabbata ga Allah, ga wanda, wato ya tabbata ga wanda ya saukar da Alƙur'ani, wato Furqan, ya saukar da Furqan ala abdihi, ga bawan shi, liyakuna lil alamina nazira, domin ya zama gargaɗi ga talikai ga baki ɗaya, wato duniya ga baki ɗaya. Wannan kalma ta Furqan tana nufin wato Alƙur'ani kenan. Me aka saukar ga manzo mai tsira da mu aka saukarwa? An saukar da manzo mai tsira da aminci ne. Shi Allah subhanahu wataala ya sauka masa, shine wato bawa ɗin da Allah ta'ala ya ce ala abdihi. Furqan kuma shine Alƙur'ani. Kuma an sauka masa domin ya zama abin gargaɗi, gargaɗi ga talikai ga baki ɗaya, tunda Allah subhanahu wataala ya aiko manzo mai tsira da aminci ne zuwa ga al'umma ga baki ɗaya. Shi sa littafin da aka bashi shi ma littafi ɗin zuwa ga al'umma ne ga baki ɗaya, domin a gargaɗe su, a musu bishara, a nuna musu ya za su yi rayuwa. To wannan yana daga cikin sunaye na Alƙur'ani, wato Alfurqan suna ne na Alƙur'ani kenan. Wa Furqan, shi Ƙur'an, a wato Furqan, abin da ake nufi da shi shine abin da yake rabe gaskiya da ƙarya. Mun san daga cikin aiki na Alƙur'ani shine cewa yana rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi sa hadisi na Imam Sadiq alaihi salam, wanda ya zo a cikin littafi na tafsiri na Ali bin Ibrahim al-Qummi, an tambayi an Ibn Sinan an ghairihi amman zakarahu. Wannan hadisi ne yake cewa: sa'altu Aba Abdullahi alayhi salam an al-Qur'an wal Furqan. An tambayi Imam Jafar Sadiq alayhi salam dangane da waɗannan kalmomi guda biyu, wato Ƙur'ani da kuma Furqan. Aka ce masa: ahuma shay'ani aw shay'un wahidun? Cewa abu ɗaya ne, duk kalmar tana nufin abu ɗaya ne, ko kuma a'a da bambanci, Furqan daban, Alƙur'ani daban? Faƙala alaihi salam, dama mun riga mun sani su masu fassara littafin Allah ne, su Allah ta'ala ya saukawa da shi, kuma su ne ya hore musu sanin shi wannan littafi ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala, wato Alƙur'ani. Sai Imam Jafar Sadiq yake cewa: Alƙur'anu jumlatul kitabi. Shi Alƙur'an gabaki ɗaya littafin ne. Wal furqan al-muhkamul wajibu al'amali bihi. Yake cewa amma furqan shine cewa hukunci, ayoyi wanda suke muhukamai da suke ciki wanda wajibi ne aiki da su. In ji Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya rarrabe mana akwai bambanci. Wannan gabaki ɗaya littafin ne, shine Ƙur'ani. Furqan kuma rarrabewa ne, wato hukunce-hukuncen da suke cikin Alƙur'ani su ake nufi da furqan, wanda kuma wajibi ne aiki da su. Wannan suna na biyu kenan. Sunayen Alƙur'ani, waɗansu daga cikin sunayen shi muke yin bayani a wannan zama namu. Sai suna na uku. Mun yi na farko Alƙur'an, mun yi na biyu Alfurqan, sannan sai na biyu na uku azzikir. Azzikiru, wannan kalma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta a cikin littafin shi Alƙur'ani 52, wanda kuma mafi aksarinsu suna bagana ne akan, wato suna nuna cewa suna ne na Alƙur'ani. A waɗansu wurare ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin cewa Alƙur'ani ne, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya ɗin. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu. A wannan aya ɗin za mu ga zikir a wannan aya ɗin tana nufin Alƙur'ani. Yake cewa hadha zikirun mubarakun anzalnahu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan ambato ne mai albarka wanda muka saukar da shi, muka saukar da shi. Anzalnahu, wato Alƙur'ani kenan, muka saukar da shi ga manzo mai tsira da aminci. Har Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa afa antum lahu munkirun, yake faɗawa. Wannan kuma Allah ta'ala yana yin zance ne ga wanda suke wato suka ƙaryata cewa ba littafi ba ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Afa antum lahu munkirun, cewa kuna yin, ku masu yin inkari ne da shi, kuna yin jayayya. Allah ta'ala yana zargin su. Wanda aka saukarwa wannan littafi mai albarka shine manzo mai tsira da aminci. Wannan littafi menene sunan shi? Shine Alkur'ani, zikir. Wato zikir da Allah subhanahu wataala ya ambace shi a nan yana nufin Alkur'ani ne. Saboda me? Alkur'ani littafi ne wanda yake yana da albarka, kuma albarkar shi ba kawai a lokacin da aka saukar da shi ba kawai, a'a, albarkar shi tabbatacciya ce har illa ma sha Allah. Albarka Alkur'ani tabbatacciya ne, ba ta gushewa. Sannan daga cikin ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala, wurare da Allah subhanahu wa ta'ala, ayoyin da Allah ta'ala ya kirawo Alƙur'ani da zikiri, da wannan suna na zikiri, shine Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka zikira litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wa anzalna ilayka zikira, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa da manzo mai tsira da aminci, muka saukan maka ambato, muka saukan maka da zikiri. Da muna bayani ne akan sunaye na Alkur'ani. Daga cikin sunan shi shine akwai zikir, akwai zikir. To muka saukar maka, wa anzalna ilayka zikira, muka saukar zuwa gare ka azzikir, ambato. Saboda me? Litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru, domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu, domin su kasance ko sa yi tunani. Dama Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga hadisan da suka gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mutane da idan manzo mai tsira da aminci ya mana bayani cewa karatun irin karatun Alkur'ani da ake so, karatu wanda yake yana tare da tunani. Sannan Allah ta'ala ya ƙara cewa wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Shi Alƙur'ani ambato ne gare ka da kuma mutanenka. A nan abin da ake nufi da zikir a nan cewa shine littafin Allah Alƙur'ani, wato ɗaukaka.
Shi ɗaukaka ne gare ka. A wata fassara ɗin, ɗaukaka ne gare ka da kuma mutanen ka shi wannan littafi. Ya zama da cewa manzo mai tsira da aminci, a matsayin shi na manzo mai tsira da aminci, a bashi wannan littafi ɗin a matsayin shi ne saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga mutane da shi. Wannan ɗaukaka ne gare shi, ga manzo mai tsira da aminci, tunda duk cikin annabawa ba wanda Allah ta'ala ya fifita da irin ya girmama da irin wannan girmama da yau manzo mai tsira da aminci, ya bashi wannan littafi na Alƙur'ani. Sannan kuma ga al'umma ɗin da aka aiko manzo mai tsira da aminci, shi ma ɗaukaka ne gare su, wato sharaf, ɗaukaka ne, girmamawa ne, daraja ne gare su. Hadisi mai tsaho daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa wasammallahu azza wa jalla alqur'ana zikiran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci, ya sawa ko kuma ya ambaci alƙur'ani da suna zikiri. Daga kenan wannan zikiri ɗin suna ne na alƙur'ani. Daga cikin sunayen alƙur'ani shine akwai zikiri, azzikir, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi wa hadha zikrun mubarakun anzalna. Waɗansu daga cikin ayoyi da suka yi bayanin cewa zikiri suna ne na alƙur'ani. Sannan bayan haka idan muka duba za mu ga daga cikin sunan alƙur'ani akwai littafi alkitabu, shi ma suna ne na alƙur'ani. Wannan kuma duk suna nuna girma da daraja na wannan littafi na alƙur'ani ne, wanda malamai masu ƙididdiga suka ce an kirawo, wato an wannan kalma ta kitab ta zo a cikin alƙur'ani har 230, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa zalika alkitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Kun gane wancan littafi wanda babu kokonto a cikin shi, shari'a ne ga masu taƙawa. A nan an kirawo sunan me littafi, wato littafi suna ne na alƙur'ani. Ya zo a cikin tafsir na Imam Hassan Askari alaihi salam yake cewa dangane da wannan aya ɗin, dama mun ce idan akwai wani abu wanda yake an samo shi ne tafsiri na dukkan wannan kalmomi na alƙur'ani, idan muga akwai wani tafsiri da a'imma alaihi salam suka yi, to za mu karanta shi domin samun albarka da kuma fa'idantuwa da wato zancen su mai albarka. Tunda manzo mai tsira da aminci mai Allah ta'ala ya ce masa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, wato shi aka saukarwa wannan ambato din domin ya bayyana mutane. Idan ba manzo mai tsira da aminci, su wane ne masu bayyana mutane da hadisin manzo mai tsira da aminci da ayoyi na alkur'ani? Su ne a'imma alaihimus salam. To saboda haka duk abin da muka gani a tafsiri na aya da muke yin bayani dangane da sunayen alkur'ani, to za mu kawo, za mu karanta domin mu fa'idantu. Imam Hassan Askari yake cewa kazabat Quraishu wal yahudu bil qur'ani wa qalu, Quraishawa da suna daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzo mai tsira da aminci, inda manzo mai tsira da aminci ya tashi a cikin Quraishawa ya tashi, sun karyata manzo mai tsira da aminci, da kuma Yahudawa da suka san cewa suna da labarin manzo mai tsira da aminci zai zo, amma sun karyata shi. Allah ta'ala yake cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzo mai tsira da aminci kuma sun san wannan littafi din daga Allah ne, amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Waɗansu daga cikinsu, waɗansu gungu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya alhalin suna sane. Sun ƙaryata manzo mai tsira da aminci. Qurayshawa da Yahuda sun ƙaryata manzo mai tsira da aminci, suka ce mai sihirun mubin, wannan sihiri ne wanda yake bayyananne, wato sihirin mubin, sihiri bayyananne wanda yake babu wanda zai inkarin shi, kawai sihiri ne. Sun karyata manzo mai tsira da aminci da alƙur'anin da ya zo da shi, wannan ba daga Allah yake ba, sihiri ne kawai bayyananne, tsafi ne, haka suka ce. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaryata su ya ce musu alif lam mim zalika alkitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Allah ta'ala ke ce musu wannan Alkitab ɗin, wannan littafi ɗin, babu kokonto a cikin shi, babu ƙarya a cikin shi, gaskiya ne. Duk abin da ya zo gaskiya ne, kuma daga wajen gaskiya ya zo, mahalicin gaskiya, wato Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma wanda aka ba shi ma mai gaskiya ne. Ay ya Muhammad, hazal kitabu allazi anzaltuhu alayka. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya kai Muhammad, hazal kitabu allazi anzaltuhu alayka, wannan littafin da na saukar da shi, huwa, wannan littafin da na saukar harfai ne wanda suka yankakkun harfai. Wa huwa bilugatikum wa hurufu hijaikum, da harshen ku na saukar da shi, ku Larabawa ne, saboda haka wannan harshen ku ne, sannan kuma harfan da kuke amfani da su ne. Idan kun ce ba haka ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kun ce ba haka ba, sihiri ne, kun ce sihirin mubin, sihiri ne, to fa'atu bi mislihi in kuntum sadiqin, ku zo da kamar shi idan kun kasance ku masu gaskiya ne, ku ne masu gaskiya, ba Allah da manzansa ba ne masu gaskiya. Saboda haka a nan za mu ga cewa alkitab suna ne na littafi na Allah, wato alqur'ani. Summa bayyana annahum la yaqdiruna alaihi, sannan ta tabbata cewa waɗannan masu ƙaryatawa ɗin, Ƙuraishawa da Yahudawa da duk wani mutum wanda yake ƙaryata alƙur'ani cewa ba daga Allah yake ba, littafi ba ne na Allah, to ku zo da kwatankwacin shi idan kun kasance ku masu gaskiya ne. Fa'atu bi mislihi in kuntum sadiqin, ku zo da kamar shi idan kun kasance ku masu gaskiya ne. To sannan sai ta bayyana cewa ba za su iya ba. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa da manzo mai tsira da aminci, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Aka ce da manzo mai tsira da aminci, idan sun karyata sun ce sihiri ne bayyananne, to ka ce musu su zo da kwatankwacin shi. Da ta bayyana ba za su iya ba, sai Allah subhanahu wataala ce mutanensu masu karyatawa ɗin, aljaninsu da mutanensu za su taimaka wa shashinsu, ba su iya zuwa da kamar alkur'ani ba. La ya'tuna bi mithli hadha alquran, ba zo da kwatankwacin wannan alkur'ani ba. Wannan tafsiri ne na Imam Kazim alayhi salam da suke karyatawa cewa zalikal kitabu la raiba fi da Allah subhanahu wataala ya faɗa, saboda sun karyata ne sun ce sihiri ne bayyananne. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa wannan littafi na alqur'ani, alkitab, da muna magana akan kalma ta kitab ne, to wannan littafi nawa babu kokonto, babu ƙarya a cikin shi, babu duk wani abun wanda bai dace ba a cikin shi, gaskiya ne. Duk abin da ke cikin alqur'ani gaskiya ne. ثم قال الله عز وجل ألف لام هو القرآن الذي افتتح بألف لام هو ذلك الكتاب. Wannan littafi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, aka bartu bihi Musa, na ba wa Musa labari, yani ba'adahu min al-anbiya wa man ba'adahu min al-anbiya, da kuma annaba da suka zo bayan Adam Musa alayhi salam, na ba su labari, inji Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Aka ce da Annabi Musa alayhi salam, ka ba wa bani Isra'ila labari me anni sa'unziluhu alayka ya Muhammad, cewa zan saukar da wannan alkur'ani gare ka, wato ga manzo mai tsira da aminci, kitaban arabiyyan azizan, littafi wanda yake balarabe ne sannan kuma buwayen littafi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Littafi ne wanda yake bata baya zo masa ta gaban shi ta bayan shi, bata baya zo masa. Saukakke ne daga wato wannan sufofi na Allah subhanahu wataala, saukakke ne ga wanda yake mai hikima ne kuma mai godiya. La raiba fi, babu kokonto a cikin shi wannan littafi, la shakka fihi li zuhurihi indahum, babu kokonto a wajen wanda suke ƙaryata littafin Allah, to Yahudawa da kuma Qurayshawa.
Kama akhbarahum anbiya'uhum anna Muhammadan yanzulu alaihi kitabun. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda annabawa suka yi bayani cewa manzo mai tsira da aminci Muhammad za a saukan masa da littafi. Da muna magana ne akan wannan kalma ta alkitab, tana nufin suna ne na Alkur'ani. Saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan, amma za mu ci gaba idan Allah ya ara mana lokaci. Abinda na karanta daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne, nake neman yafiya ni da ku gabaki ɗaya wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.